أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور قلوبنا بشعائر أنوار محبة العلوية وأكمل لنا ديننا بالهداية الحيدرية وأتم علينا نعمته بولاية المرتضوية وجعلنا من المتمسكين بالإترة الفاطمية. اللهم صل على حبيبك وحقيقة نورك وخاتم رسلك نورك الأعظم ونبيك الأكرم أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المأسومين، لا سيما بقية الله في السماوات وفي الأرضين، سيدنا ومولانا حجة بن الحسن وروحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفضاء، ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب. واللعن الدائم على من جعل الله لعنته عليهم من الآن إلى يوم الدين. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله. عقيدتنا في الله تعالى. Darasinmu na aƙida a cikin littafin Aqaidul Imamiyya, mun yi bahasi ko mun yi magana dangane da tamhid ɗin mu'allif da muka ga wasu aƙidodi guda huɗu wanda suka gabata na nazara da ma'arifa da kuma aƙidan mu akan ijtihadi da sauransu, har zuwa har inda muka ga aƙidan mu na mujtahidi wanda muka yi magana a kai. To mun gama wancan muƙaddima ɗin, yanzu za mu fara ne akan fasali na farko, wato faslul awwal shine al-ilahiyat. Al-ilahiyat na farko, ilahiyat ɗin nan da aka haɗa shi da aliful ma'arifa, wasu bahsosi ne dangane da sanin Allah aka haɗa su. Ma'ana na farko ma'arifatullah da kuma tauhidi, siffan Allah, adalci da sauransu, aka haɗa su shine sai aka ce musu ilahiyat, ba alloli ba. An gani wasu bahasosi ne wanda aka haɗa su duka wa'inda za su nuna mana Allah, musan Allah da ta hanyoyin da ya sanya mu musan shi ɗin. Kamar yadda muka fara a farko, ko muka ce sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. To a nan yanzu za mu fara ne akan aƙidanmu na 'yan shi'a dangane da sanin Allah, kamar yadda Sheikh Ayatullahi Ridal Muzaffar ya yi, wanda a muƙaddima mun yi magana akan hakan, cewa dalilin da ya sa ya yi wannan saboda a dunkule mu san aƙidanmu na 'yan shi'a, sannan wasu mu ma waɗanda ba mu ba, musamman ma dama don su ɗin, tunda dai wannan a taƙaice ne, nan muƙaddima ne kamar yadda muka gaya, wanda ba mu ba su san menene aƙidanmu kamar yadda muka gaya, shine hadafin mai littafin a farko. To kafin mu shiga ga bahasin na wannan ɗin, za mu ɗan yi wani muƙaddima ɗan kaɗan, ba na tunanin zai ɗauki mana lokuta, Saboda wani mu ɗan samu fa'ida, mu ɗan samu suran abun a dunkule. Misali, kasancewar shi wannan littafin ya yi shi ne a takaici kamar yadda muka gaya, saboda kamar yadda dai aka sani ne cewa a hanya ma ya rubuta littafin. Misali, ya yi shi ne saboda muktasar da a taƙaice ne, saboda waɗanda ba mu wasu fahimci aƙidan mu. Sai muka ga mu har ɗin mu ma a matakin farko yana da gayan muhimmanci musamman menene aƙidan mu, kamar yadda muka gaya a zaman da ya gabata. To, amma yanzu a taƙaice da aka ce aqidatuna fillahi ta'ala, aqidan mu akan Allah kenan, sanin Allah cewa shi Allah yana nan. Allah, misali mu ce akwai Allah, wujudullah. To wannan samuwar ta Allah subhanahu wa ta'ala, idan muka waiwaya a cikin wasu littafai na aƙida ko kuma falsafa misali, za mu ga sun kasa wujud zuwa wasu kashe-kashe. Za mu ga akwai wajibul wujud, akwai mumkinul wujud, akwai kuma mumtani'ul wujud. Wajibul wujud shine Allah ɗin subhanahu wata'ala. Ma'ana in aka ce wajibul wujud a yaren falsafa, Allah subhanahu wata'ala kenan, wanda wujud ɗin shi ke zama wajibi ne bizzat, ya zama wajibi ne, samuwarsa wajibi ne. Ma'ana shine awwalu kuma shine akhir. Awwal idan muka ce na farko, awwal bila awwaliya kenan, kuma akhar bila akhariya. Ma'ana shine na farkon da babu na farko, saboda ba zai yiwu mu siffanta mu ce mai shine na farko ba. Na farko fi muƙabil na biyu? La, na farkon da ba shi da farko, na biyun na ƙarshen da ba shi da ƙarshe, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda za mu gani a cikin suratul tauhid, wanda za mu zo za mu magana a kanta insha Allah nan gaba. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Qul huwallahu ahad ɗin nan, ahad ɗin da wani irin ma'ana, shi ma za mu zo, ina tunanin insha Allah za mu yi haganan shi. Ma'ana shi wujud ɗin Allah subhanahu wa ta'ala bizzat, cewa Allah ɗin shi ne na farkon da ba shi da farko, shi ne na ƙarshen da ba shi da ƙarshe, shi ne wanda wujud ɗin shi a bizzat yake zama wajibi, wajibi ne samuwarsa. Ma'ana wajibi ne shi Allah subhanahu wa ta'ala ya samu, samuwarsa tana wajabta haka. An gani? An gani ko? Yawa, saboda ba wani abu ba ne ya samar da shi, shi samamme ne akan kanshi. An gani? To shine za mu gani kamar yadda muka gaya, huwal awwalu wal akhir wal zahir wal batin ɗin nan duk shine Allah subhanahu wa ta'ala. Sai na biyu shine mumkinul wujud. Mumkinul wujud shine wanda samuwarsa take ba wajib ba, mumkin ne kamar yadda yake a kalmar mumkin wujud ne. Shi samuwansa ya samo ne daga wancan wajibul wujud ɗin nan. An gani? Shi na'am, shi samuwansa daga wannan wajib ɗin ne, in ma ya samu, in ma kai ya samu. To shi yasa to za mu gani kowanne daga cikin waɗannan mumkinatul wujud ɗin nan, ko misali ma akan kanmu, misali a mutum za ga wani yawa, na'am, wannan mumkinin wujud ɗin nan, kafin in je wancan misalin, ko dai ya zama mumkin ne bil fi'il ko kuma ya zama mumkin ne bil quwwa. Idan muka ce mumkin bil fi'il, a aikace kila ya zama mumkinin wujud, ko kuma wujud ɗin shi ya zama bil quwwa ne.
Idan aka fahimci wannan bilfi'il da kuwa ɗin nan, to sai in zo kan wannan misalin da nake so in ba da. Misali akan kanmu, misali mu 'yan adam, za mu iya ganin akwai wani bilfi'il misali yana da yara. Misali mutumin to da bai da yara, mutumin bai da yaro bilfi'il, bilkuwa akwai yiwuwan ya samu yaro ko baya yiwuwan ya samu yaro? Bilkuwa misali zai iya yiwuwa ya samu yaro kenan ko? To idan muka fahimci wannan akan kanmu kenan, to za mu gani a cikin halittu gabaki ɗaya mumkinatul wujud ne. Idan wajibul wujud ya ga dama ya samar da su, in ya ga dama ya ƙi samar da su. An gane? To wannan dukansu wujud ɗinsu ba wajib ba ne, mumkin ne, zai yiwu a same su, zai yiwu ya zama ba a same su ba. Idan aka samu ɗin zai yiwu ya zama wujud ɗin ko dai ya zama bil fi'il ko ya zama bil quwwa, kamar yadda muka ambata. An gane ko? To wannan shine mumkinul wujud, wanda wujud ɗin shi yana samowa ne daga wannan wajib ɗin, shine yake samar da shi. Kamar misali, na to dukkan wa'annan mawjudat ɗin da suke cikin duniya dukkan su mumkin ne. Mumkin ne a samu duk wani wujud da kake gani ne, daga mutum ne, dabba ne, iskan da take kaɗa mu ne, zafi ne, sanyi ne, dukkan su wa'annan, duk wani abu da yake cewa wani samamme ne na Allah, to wannan samuwar shi tana tikewa ne, tana gangarowa ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, duk wani halitta. Daga ba shine mumtani'ul wujud. Mumtani'ul wujud shine samuwar da ba zai yiwu ba. Kamar malaman aƙida suna kafawa da sharikul bari. Misali, Allah na biyu, a ce akwai wani wanda yake musharaka da Allah a allantakan shi. An gane? To irin wannan shi suke cewa mumtani'ul wujud. Misali a misalin urf, kamar misali a ce sarakuna ne ƙwaya biyu ko wasu oganni guda biyu. An gani? Sarakuna guda biyu a gari guda ɗaya mumtani ne, ba zai taɓa yiwuwa ba a misalinmu na urf. Shi sa misali za mu gani idan aka ce akwai sarki ƙwaya biyu a gari, dole za a samu me? Za a samu halal, za a samu mushkiloli daban-daban a tsakanin wa'annan sarakunan. Har a dokanmu na yau misali za mu gani in a ce akwai a gari ɗaya akwai wani sarki, sai ya zama saboda wani dalili ya sa wannan aka yi kal'in wannan sarkin aka cire shi, to za a ga wani mudda ne ake bashi na lokaci ya bar garin, ba ma ya zama a garin, ba zai zauna a ƙasan, ba zai zauna a wannan garin da yake tsohon sarki ba. Yanzu wane ne? Yanzu sabon sarki ne. Sai dai kila a bashi wani muhula da zai iya tattara ina shi ina shi ya bar garin, kamar yadda za mu iya gani a kwanan nan. An gani? To idan aka ce a urfinmu mun iya gane cewa sarakuna guda biyu ba za su iya haɗuwa a gari ɗaya ba, to haka Allah subhanahu wa ta'ala ba zai taɓa yiwuwa ya samu wani kishiya ko ya samu wani abokin musharaka ba. Sabida me? Idan haka ya faru, me zai faru? Ayan Qur'ani take cewa law kana fihi ma alihatun ghayrullah la fasadata. Ko? Idan da a ce a cikin akwai wani Allah wanda ba wannan Allah ba, misali a ce Allah guda biyu ne, nizam ɗin khalq Zai abin da ake cewa taɓarɓarewa kenan, zai lalace kenan. Da a ce a duniyan nan akwai alloli, misali a ce akwai Allah ƙwaya biyu, an gani? To wannan nizam ɗin nan da muke gani tabbas zai sama cikas. Misali, wannan Allahn zai zama yana da nashi muridan, yana da halittunsa. Wannan Allahn zai zama shi ma yana da ne, yana da nashi halittun. An gani? Zai zama cewa Allah, wannan Allahn na farko, Allah A, zai ce yana so ya yi wa mutanen shi ruwa ne a wannan lokacin, a wannan yanayin da muke ciki, yana so ya yi ruwa. Allah B sai ya ce a'a, shi kuma ba ruwa yake so ya yi ba, shi yana so ne ya zabga musu rana. An samu niza tsakaninsu ko ba a samu niza ba? A lokaci guda ɗaya ruwa da rana ba zai yiwu a haɗa su guda, ya ce shi ruwa yake so kawai ya yi, shi kuma ya ce rana kawai yake so ya yi. Ka kenan za a samu me? Za a samu niza'i tsakanin waɗannan allolin guda biyu. An gane? Ko kuma a ce duka a cikin waɗannan halittun da suke a ciki, alloli guda biyu ne suke controlling ɗin waɗannan halittun, wannan mujtama na mutanen. Wannan Allahn sai ya ce a cikin halittun nan gabaki ɗaya na hango wani mai suna Zaidu. Zaidu ina so na kashe shi a yau saboda wani dalilai. Allah B sai ya ce a'a, ni ba na so in kashe Zaidu a cikin wannan rana. An samu mushkila ko ba a samu mushkila ba? An samu khalal, an samu mushkila a cikin wa'annan allolin ƙwaya biyu kenan, wanda hakan zai haifar da niza'i, zai haifar da ruɗu wa cikin wa'annan mutanen da suke allantaka. Na ɗan wannan misalin, an gani? Ko kuma ya ce duk dai irin wa'annan misalai, wa'annan farad na ƙwaƙwalwa wanda zai za mu iya kawowa akan cewa ba zai yiwu Allah guda biyu su shugabanci su allantaki mutane ba, ka zama su ne allolin mutane wata mujtama, ko sarki ba zai yi ba, ko misali ma ko a gurin aiki ne a ce mudirai guda biyu a kamfani guda ɗaya, kuma kowa yana da iko tam, dukkan su tana da iko tam. Wannan daga ƙarshen ƙarshe wannan shirka ɗin, wannan kamfanin za ta zama me? Za ta zama ta yi collapse, za ta zama ta lalace, saboda ba zai yiwu ba. Shi wannan gayan da yake so, shi wannan gayan da yake so. Kenan an dinga samun matsala kenan, an dinga ruɗa mutane kenan. To daga ƙarshe misali idan ya zo cewa allolin nan ƙwaya biyu ne a cikin halittu, to kowane Allah yana da annabawan shi, yana da manzannin shi, yana da imaman shi, yana da komai nashi kenan. Wannan ma shi ma haka. To kaga kenan duka ƙarshenta zai kai ga muhallaf ga baki ɗaya ya ruɗe, ya ruɗe, ya rasa me ma zai yi, menene taklifin shi. An gane? To ga baki ɗaya wannan mumtani ne, shi isa ake cewa sharikul bari mumtani. Ba zai yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ya zama yana da wani shariki ba. Wannan sharikin kowane iri ne kuwa. Shi sa an gane ko? To da wannan ne muke fahimta akan cewa shirki haramun ne, da sauran maganganu da aka yi dangane da shirk. To mumtani'ul wujud shine wannan. Galiban ana yin misalin mumtani'ul wujud da sharikul bari ne a makaranta ta aqida. An gane? Da wannan ɗan misalan da muka kawo. To idan muka fahimta akan wa'annan wujud ɗin nan gabaki ɗaya, za mu fahimta akan cewa wajibul wujud shine yake lazim, shine abin so, shine matlub. Duka mumkinul wujud, kamar yadda muka ce, ya gangaro ne ta gurin wajibul wujud.
Mumtani'ul wujud ba zai taɓa iya gogayya da wajibul wujud ba. Ma'ana mumtani'ul wujud tun anan mun fita haganin shi kenan. To idan muka fahimta haka, za mu iya cewa to bayan mun tabbatar da cewa wajibul wujud ɗinnan shine Allah ɗinnan, laisa ka mislihi shay ɗinnan, shine wanda babu wani abu da ya kama da shi, shine kuma wanda wujudin shi yake wajibi ne ya zama shi ɗaya ne talrak, shine wannan awwal bila awwaliya ɗinnan, al'akhiru bila akhiriya ɗinnan, shine wannan wajibul wujud ɗin nan. Mun tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala wanda ya yi duka wa'annan halittun, wanda ya tsara wannan duniya ɗin da dukkan itiqaniya muka ce a gurin ma'arifa, nazar da ma'arifa ɗin nan, da dukkan wannan itqan ɗin da yake cikin duniya wanda muke iya mushahadansa, to za mu gane akan cewa Allah wannan wanda ya yi wannan halittun, ya yi wannan tsarin na wujud ɗin nan da yake a cikin duniya, shi ne wa? Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Duka waɗannan mawjudat ɗin nan sun gangaro ne daga wannan hakim ɗin nan muka yi magana a cikin ma'arifa. Wannan shine haƙiƙatul ma'arifa. An gane? To da wannan ɗin nan na gane cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wannan wajibul wujud ɗin nan, wajibul wujud ɗin nan kai shi ne Allah subhanahu wa ta'ala, to za mu iya yin ƙara gaba. Wani irin haba za mu ƙara? Shi ne mun fahimta akan cewa Allah shi ne wancan wajibul wujud ko? To bayan nan za mu tabbatar da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ɗin nan shi ne kaɗai ko? Shi ne kaɗai. To bayan mun tabbatar da cewa shi kaɗai ɗin nan ne Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaga wannan halittun, to me yake sanyawa mu yi ihsasi akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala samamme ne? An gane? Me yake sanya mu yi ihsasin samuwar shi Allah subhanahu wa ta'ala? To, ihsasin samuwar Allah subhanahu wa ta'ala za mu iya kasa shi gida biyu. Da wannan ne za mu iya ihsasin cewa Allah subhanahu wa ta'ala samamme ne, kamar yadda malaman kalam, malaman aƙida suke gaya a cikin littafansu. Na farko, da ihsasin cewa shukurul mun'im, cewa godewa wanda ya ni'ima, wanda shi ma wani abu ne fitri. Kafin nan ihsasin samuwar Allah subhanahu wata'ala za mu iya cewa guda biyu: shukurul mun'im da kuma khawfud darar muhtamal ila. An gani? To shukurul mun'im ɗin nan wani abu ne fitri a cikin ɗan adam. An gane? Wanda za mu gani a rayuwarmu na yau da kullum. Tunda mun ce fitri ne, mu ce a rayuwarmu na yau, mu buga misali da misalin urf mu gani. Misali a ce kai ne kana da wasu mutane ko abokai, abokan suna da ɗan dama-dama, suna da abin duniya, mu ce da haka. An gani? Ko? To ɗaya daga cikin wannan abokanan naka, duk in kun haɗu da shi yana baka abin duniya, yana rarrafa in mashakil ɗinka, yana ɗauke maka mushkilolinka, yana wannan da sauransu haka da sauransu. Ko? Ɗayan kuma gabaki ɗaya baya, amma ya ganka kila sai dai ya harari ka ko dai ya baya ma ba ma ya harara, baya komai, amma bai maka irin wanda abokinka wancan da yake maka. Billahi alaika, Wane ne wanda yake maka wannan ni'iman? Za ka gode mai ko ba za ka gode mai? Za ka gode mai. An gani? Za ka gode mai, za ka ji daɗi, za ka ɗinka girmama shi. Duk in kun haɗu da shi, irin yadda kake mu'amala da shi ba shi za ka yi mu'amala da wancan ɗayan abokin naka ba. Haka misali ko a ɗan ƙaramin yaro ma, mu ce kai ƙila kai babba ne, kila kana da shekaru da yawa. Misali mu ce a ƙananan yara ne, yaro ne ba ma mumayyiz ba, yaro ne ƙarami, ya san yana da abokanai guda, yana da abokanan babansa guda biyu, kullum sukan zo gidansu. Wannan in ya zo wata rana wancan zai zo. To kai kana daga cikin abokanan baban shi wanda kake kyautata wa wannan yaron, duk in ka zo za ka ɗan bashi sweet ne, za ka bashi ₦5, za ka bashi wani kuɗi, za ka bashi wannan, za ka bashi. To ɗayan abokin babansa, abokin baban shi bi, shi duk in ya zo baya ba shi irin su sweet waye da sauransu ɗin nan, sai dai kila ma ya daka mai tsawa, ya yi kaza, ko bai daka mai tsawa ba, bai sake mai fiska misali. Ya shaƙon wannan yaron zai kasance da wa'annan abokanan guda biyu na babansa? Shaƙuwan shi za ta fi shaƙuwa da, zai fi shaƙuwa da wannan wanda yake mai ni'ima kuma zai gode wa ni'iman shi, ko zai fi shaƙuwa da wannan wanda baya mai ni'ima, wanda yake murtuke masa fiska? An gane? Kullum shi a basa wata walla ne. An gane? Shaƙuwansu da wa za ta fi kasancewa? Zai fi gode wancan duk in ya zo misali zai zo ya rungume shi, ya yi mai kaza, ya yi kaza da sauransu irin wannan abubuwan. Saboda me? Duka wannan yana gode wa ni'iman da yake mai ne a duk lokacin da ya zo gurin babansa. Wannan misali na urfi a taƙaice. Kis ala zalik, zaki iya ku ta kawo misalai irin wannan akan shukrul mun'im urf. To amma akan Allah subhanahu wata'ala za mu gani a cikin suratul Nahal inda Allah yake cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innallaha lagafurur rahim. An gani? To wannan ni'ima, to shine idan muka dawo ka kan share shi wannan wajibul wujud ɗin nan da maganan falasif, za mu ga cewa kenan dole ne kenan mu gode wa wannan wanda ya yi mana waye ni'ima, waye shi ne Allah subhanahu wataala. Ihsasin mu da samuwar Allah subhanahu wataala akan me? Akan shukrul mun'im, wanda shi ne ya samu mana da wannan duniyan, ya samu mana da rana, ya samu mana da ruwa, ya samu mana da ƙasa wanda arzikin mu yana cikin ta ne, ya samu mana da komai komai na morewar rayuwar nan. Wane ne wanda ya samu mana? Shine Allah subhanahu wata'ala. Uwa uba Allah subhanahu wata'ala shine wannan wanda ya samu mana da lafiya, ya samu mana da dukkan wasu abubuwa na gangan jikinmu waɗanda suna da irtibati da junansu, rashin su kila zai iya kai ga rashin rayuwarmu misali. An gane? To wannan shukrul mun'im ɗin nan yana kai mu gawa ga idrakin wane ne shi Allah subhanahu wata'ala. Zai kai mu zuwa ga me? Zuwa ga neman ma'arifan sanin Allah subhanahu wata'ala. Saboda me? Zaka gode wa mutumin baka sani ba. Dole kai mai hankali aqil, wannan wanda yake maka ni'ima misali, kullum zaka ga da daddare in ka buɗe ƙofan gidanka za ga an zo an ajiye maka kayan abinci, ƙila har da kuɗi ma wata rana. Kullum haka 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 haka. Wata ran dole sai ka ce kana neman ka san wane ne wannan wanda yake maka wannan ni'ima ɗin nan, wane ne wanda yake zuwa yake kawo maka wannan kayan more rayuwa, wane ne yake kawo maka wannan kyautar. To ina ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda duk ni'imomin nan muka lissafa da muke ganin su a tare da mu, fitran muna ganin su a tare da mu. Kaga kenan bayan ka gode mai, Kana buƙatan ka san wannan wanda yake maka ni'ima ɗin nan. To daga nan ne zai ba mu daman tafiya zuwa ga me? Zuwa ga neman ma'arifatullah, zuwa ga neman sanin Allah subhanahu wata'ala ta hanyar samuwarsa. An ga yadda shukrul mun'im yake? To wannan dole ne mu gode wa Allah subhanahu wata'ala akan ni'iman da ya mana, wanda wannan ɗin ne yake kai mu ga sanin shi Allah subhanahu wata'ala ɗin, yake tabbatar mana da cewa Allah subhanahu wata'ala ɗin nan shine wajibul wujud, shine wanda wujud ɗin shi yake wajibi ne. An gane ko? To wannan a ɗan taƙaice kenan. An gani ko? Shi ma wannan za a iya ta ƙara misali dangane da shi. Sai khawfud darar. Khawfud darar shi kuma gujewa cutarwa ko tsoron cutarwa. An gane? To ɗan adam ya ginu akan kaucewa duk abin da zai cutar da shi. Wannan haka ne, khawfud darar. An gani? Misali shi ma na urfi, za mu gani akan cewa duk wani abu da muke ihtimalan zai iya cutar da mu, muna kauce mai. Duk wani abu da muke tunanin zai iya cutar da mu, wannan abin muna da ilmul yaqin ne ko muna da ainul yaqin ne ko muna da mazan ne. Misali mu ce muna da khati'i ne akan cewa wannan abin zai cutar da mu, za mu hankali ya ba mu daman me mu kauce wannan darar ɗin, mu kauce wannan cutarwan. Zan muke da shi akan cewa wannan abin zai iya cutar da mu, shi ma hankali yana ba mu me, yana ba mu dama ko yana gaya mana cewa mu kauce wannan abin da zai iya cutar da mu ta hanyar zan ɗin nan. An gane ko? To misali na wani urf, misali mu ce muna tafiya ne sai muka ji labarin cewa ai ana misali ga 'yan bindiga a can suna harbi a hanyar muke bi, kuma suna ta kashe mutane misali a gurin. Hankali zai baka akan cewa ka tafi kai ma gurin? Ba za ka je ba. Wannan kawfin darar ɗin kenan, saboda ka san misali in ka je ko ba a kashe ka ba kila za a iya raunata ka. Hankalinka zai ce ka je? Hankali zai ce a'a kakka je. An gani ko? Wannan me? Zan ne kila kawai ihtimal ne. Kana a tunanin cewa wannan, kana tunanin akan cewa idan na je zai iya yiwa a kashe ni. Hankali zai baka dama akan kakkaje. An gani ko? To wannan da ilmul yaqin kenan. To da ainul yaqin kuma fa, misali ka gani a idanka kaga ana kashe mutane. Za ka karasa? Ba za ka karasa ba. To duka wannan khawfin darar kenan. To misali ne sai muka ga cewa mun sama labari akan cewa an aiko annabawa ga baki ɗaya, wa'innan annabawan suka zo da manzanni da Ahlul Baiti duka sun zo suna ta mana magana akan akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah subhanahu wata'ala. Kuma mun san wa'innan annabawan ba sa laifi, ma'asumai ne, har wa'inda ba musulmai ba sun shaida akan cewa mutanen nan siddiƙai ne, ba sa gayan maganan ta ba shi ba, ba sa gayan sarransu, ba sa ƙarya, ma'ana suna da riƙon amana da sauransu. Suka zo suka tabbatar mana da cewa suna ta mana magana akan cewa akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah. Ba za mu yi imani da shi ba? Za mu yi imani da shi akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ma da khawfu darar za mu iya fahimta akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala mawjud ne. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Insha Allah a zama na gaba za mu ɗaura.